Ɗaya kan tasa sun shi wannan na farko da ya zo sai ce assalamu alaikum, a kalma da ya faɗa sai aka ce yana da ladan 10. Na biyu na zuwa sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai annabi sai ce lada 20, 10 sau biyu. Na uku sai na zuwa sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, sai annabi sai ce 30. Ya ce to abin da ya fasa nake fassara muku kenan, kowace kalma kana da lada 10. To kalmatu tayyiba. Ko kuma a'a, wani abu ne ya faru sai ka zo ka yi bayani wanda ya saurare ka zai gamsu, to wannan kalmatu tayyiba ce. Ko kuma ka ga wani mutum ya fusata a gigice ya zo, to kai masa kalmar da za ta kwantar masa da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da mu wannan kana da ladan sadaka. Kuma wannan kalaman mafi yawancinsu annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita mana su gurin yawan yin tasbihi ne. Ka zauna ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zaka samu ladan sadaka nan take kana faɗin wannan kalma. Wani hadisin kamar yadda muka karanta a baya ke cewa ka ce subhanallahi ita kadai tana cikin mizanin Allah. Kuma ka ce subhanallahi walhamdulillahi, su biyun nan suna cika abin da ke sararin sammai da ƙasai gaba ki ɗaya saboda girman ladansu. Wannan yana ɗaya daga cikin sadaka kalma tayyiba. Haka nan kullu khutwatin tamshiha ila salati, haka nan kowace taku wacce kake tafiya zuwa masallaci sadaqatu, shi ma kana da ladan sadaka. Kana fitowa daga gidanka zuwa masallaci, duk taku ɗaya na dama Allah zai sa a rubuta maka lada 10, aka share maka zunubi 10. Takunka na hagu Allah zai ce a rubuta masa lada 10, a share masa zunubi 10. Amma a wannan wata na Ramadan Allah linkawa yake. Kana takawa ɗaya nan take Allah subhanahu wataala zai ce a share masa zunubi 20, a rubuta masa lada 20. Yasa wani hadisi annabi yake cewa wanda ya fi ku yawan lada shine wanda ya fi ku nisan gida da masallaci. Gwargwadon yawan takunka zuwa masallaci, gwargwadon tarin yawan ladanka. To da irin wannan muke fifita al'ummar da ta gabata. Za ka gani su sahabbai kullum ƙoƙari suke su dinga nisanta inda masallaci yake. Ba wai suna nisanta da ba, a saboda wannan ladan taku. Za ka ana ta tafiya, ana ta tafiya, a zo a abun nan. Haka kuma ka haɗu da ɗan uwanka kai masa sallama, ka miƙa masa hannu ya riƙe. To wanda annabi yake cewa wanda ya fi alkhairi a cikin abokan tafiya wanda suka haɗu shine wanda ya fara haɗuwa da ɗan uwansa ya masa sallama. Sayyidina Umar bin Khattabi ko kuma ce sayyidina Abubakar, sayyidina Ali karramallahu wajhahu sun saba wani abu. Duk sanda suka haɗu da juna, sayyidina Abubakar shi ke fara sayyidina Ali sallama. Amma sai ji annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana cewa khairukum man bada'a mallakihu bi salam. Mafi alkhairin ku shine wanda ya fara wa dan uwansa sallama. Daga lokacin sayyidina Abubakar Siddiq sai ya daina. In suka haɗu da sayyidina Ali sai ya shiru, sai sayyidina Ali ya fara yin sallama sai ce da shi wa alaikum salam. To kwana biyu sayyidina Ali sai ya ga canji. To kuma su kun san su mutane ne wanda su ba su barin wani abu da zai haifar da kaikayi tsakanin zamantakewa su, mutane ne masoya juna. Shikenan ana gaban annabi sallallahu alaihi wasallam sai magana ta kawo, sai shi sayyidina Ali ya ce da shi ya ma'aikin Allah, a yanzu dawa ne shi yake mun sallah, yake fara musallama, yanzu na ga ya daina, shi ke nake fara masa sallama. Sai annabi sai ya ce da shi to kai me yasa yanzu kake fara masa, kake bari ya fara maka sallama? Sai ya ce da shi ya ma'aikin Allah, ai na ji ka ce khairukum man ba da bi salami, mafi alkhairin ku shine wanda ya fara wa dan uwansa sallama. To ni kuma na ji ka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. To shine sai ni nake so wa sayyidina Aliyu a irin abin da nake so wa kaina, shi ya fara min sallama. An gane, ba wai ina kin yi masa sallama a farko ba ne don wani abu, saboda annabi ya ce khairukum man ba da bi salami, wanda ya fara da sallama shi ne mafi alkhairi. To shi sai yake son sayyidina Ali ya dinka fara masa sallama saboda shi ya so masa alkhairi alkhairi ya haka suke. A mutum yudul adha an dariqi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ka gusar da abu mai cutarwa daga kan hanya, in ma da mato dutse ne ko ya ɗauko wani yayi ne ko tsumma ne aka jefar akan hanya, ko kuma a'a wata ciyawa ce ko kuma wani itace ne ya faɗo kan hanya. To in ka tsaya ka ɗauki wannan abu, annabi sai ce mana sadaqatu, shi ma wanda ya haka yana da ladan sadaka.
Wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu akan ɗauki abu daga kan hanya. Shine ya ce wani bawan Allah, Allah ya bashi gidan aljanna. Kamar an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, me yayi? Sai ce saboda ya ɗauki abu daga kan hanya. Reshen bishiya ne ya faɗo kan hanya, sai shi ya tsaya daga inda zai je, sai da ya ɗauke shi daga kan hanya saboda al'umma ta amfana, sai ya ajiye shi a gefe, sai Allah subhanahu wata'ala ya masa kyautar gidan aljanna. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kyautu mutane mu kula da shi. Yanzu kamar a unguwa, kwalabatun ku da ya ɗin cika, sa abin da za ka yashe ka kwashe. Idan ka ɗebe shi, to kana da ladan wannan wanda ya gyara hanyar al'umman musulmi. Shi kuma duk wanda yake gyara hanyar al'umman musulmi, shi kuma Allah subhanahu wataala zai gyara masa hanyarsa ta zuwa gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin wani hadisi, yana cewa ana ba shi labari, ana cikin yin magana ne sai aka ce ga wata mata mutum ne kirki, da daddare ƙiyamun laili take, da azumi, da rana kuma azumi take, tana kaza, tana kaza, tana kaza. Can sai wani makwabcinta sai ce, ya Rasulullahi, ai wannan matan makwabcinta kuka suke da ita, cutar da su take. Sai ce mata, sai ce ai yar wuta ce. Ka duba fa girman ƙiyamun laili, ka dubi yawan yin azumi, amma ka dubi ɗan ƙanƙanin abin da mutane suke ɗauka na haƙƙin makwabtaka, saboda ta wofuntar da shi, Annabi ya ce yar wuta ce. Don haka kaga ko makwabci ne haka ka kyautata masa, kana da ladan sadaka, kuma riba ce a tattare da kai. A wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Kuma sannan wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ka zo ka tarar da wani kashi a gefen titi ko kusa misali, kaga kusa ce wacce kada wani ya taho da mota ko keke ko kuma makamancinsu ya taka ta huda masa taya, ka ɗauke. Irin abin da mutanenmu suke yi kamar masu harkar likitanci kuskure ne, wasu su da yawa suna aikata ba daidai ba. Sai mutum ya je ya allura, amma allura sai kaga ya bar wa mara lafiya ita. Shi kuma in ya gama abin da zai da abubuwan da wannan sirinjin, sai tattaro ta duk, sai ya hada ta a bola, sai zai watsa a cikin bola. Wannan kuskure ne. Ƙarshe sai dai kaga allura na tana yawo kan titi. Sai dai idan Allah ya kawo irin ku suna gani sai su tsaya. In akan keke ne mutum kaga ya sauka daga kan keken sa ya tsuguna ya ɗauki allurar, sai ya tafi da ita ya jefa ta gurin da ba za ta je ta cutar da wani ba. Amma da yawan 'ya'yan mutane suna taka irin wannan allurar da ake yawa a titi, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya kamata likitoci idan sun yi wa mara lafiya aiki su daina barin su da alluran, su tattara su duka su tafi su je su kai su gurin da ya fi dace. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara kwadaitar da mu dangane da abin da ya shafi kula da hanya. Akwai sanda aka dawo daga yaƙin Khaibar, ana zuwa sai za a yi sallar la'asar, sai sahabbai da yawa wasu sai suka shimfiɗa tabarmarsu akan titi, aka rufe hanyar nan duka. Aka yi sallar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi da sallah sai ce, a haka aka yi sallah? Sai suka ce da shi, ya makin Allah, haka aka. Sai ce, to duk wanda ya sallah akan wannan titi ya tare mutane hanyar su, to bai da ladan yaƙin da muka je, kuma jihadin an je an dawo. Don haka ko da masallacin Juma'a ne, irin abin da ake yi kuskure ne. A zo kan hanyar mutane a tare, wai a ce ba za su wuce ba saboda za a yi sallah, kuskure ne, kuskure ne. Allah da shi kyauta, Allah ya karɓi ibadun. A za mu maimaita. Al hadisin sadis wal 20, hadisi na 26. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqatu, dukkan wani kashi a jikin mutum a kansa akwai haƙƙi na sadaka. Kulle yawmin tatlu'u fihi shamsu aw qala ta'dilu bayna ithnayn, ya ce kowane yini da rana take fito masa, ka daidaita tsakanin mutum biyu da suke rigima, sadaqatun, kana da ladan sadaka. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fa tahmiluhu 'alayha, haka nan ka taimaki mutum a cikin lamarin dabbarsa, ka ɗora shi a kanta, aw tarfa'u lahum 'alaiha mata'u, ko kuma ka ɗora masa kayansa a kanta. Shi ba zai iya ɗaukan kayan ba, amma gashi hau kan dabbarsa ya zauna, sai ka zo ka ɗauko ka miƙa masa. To Annabi sai ya ce masa, wannan abin da kai sadaqatun, kana da ladan sadaka. Wa kalimatu tayyibatu sadaqatun, haka nan kalma mai daɗi ita ma sadaka ce. Wa kullu khutwatin tamshiha ila salati, haka kuma dukkan wani taku da kake tafiya a zuwa yin sallah, shi ma sadaqatun, kana da ladan sadaka. Wa tumitul adha anit dariqi, ka gusar da abu mai cutarwa daga kan hanya, sadaqatun, kana da ladan sadaka.
Rawahu Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Alhamdulillah. Na mu sani ko da akwai masu tambaya. Na za mu yi littafin Akhdari ko?